Kafin mu karkare, shine dokoki nawa aka yi lokacin shugabancin ka da zaman ka majalisa, wanda kuma har yanzu al'ummar jihar Kano suna amfana da wa'innan dokoki?
Eh to, ba zan iya tuna cewa dokoki adadi kaza ba, amma ɗaya daga cikin muhimmi da nake iya tuna ita ce ta KACCIMA ɗin nan, ta wannan ban kaman adashin gata zan ce, contributory na health ɗin nan, wanda ake yankar kuɗin Albashin ma'aikata ake tattarawa, kuma ma'aikaci ya zaɓi kowane asibiti da yake so ya ringa zuwa.
albashi.
Wannan gaskiya ina jin daɗin shi, kuma ina baki tabbas a yanzu ɗin koyaushe Labour suna kawo min ziyara kuma suna mun godiya. Sai yanzu suka fuskanci wannan abun, domin sanda za a yi wannan abun ba su fahimta ba. Da aka kira public hearing, ni ne na jagoranci zamar. Labour suka cika majalisa kamar za ta tashi, don ba su fahimci garaɓasa da alherin abun ba. Sai yanzu kuma da aka yi, sai da muka ɗebe su da wakilcinsu muka je Kaduna, aka zauna aka tattauna, kuma muka musu alkawari, muka ɗebe su. Yanzu membership ɗin, kika duba board ɗin KACCIMA, NUC, wannan NLC tana da wakilci, TUC tana da wakilci, duka muka ba su wajen wakilai huɗu wanda za su ringa zuba ido cewa duk kuɗin da aka yanka kar a ringa cinyewa, ba a kula kuma da lafiyar ma'aikatan ba. To wannan kin ga ina jin daɗinsa. Sai doka kuma da muka yi akan abin da ya shafi asibitocin nan su ma ta health, ita ma ta shafi health ne, wanda za a ringa cirar, ina jin 1%, 5% na grant ɗin jiha, 1% na portfolio local government, a haɗa shi ma wannan manyan asibitoci a kula da su. Sannan 5% a ware akan masu sickle cell. Sannan 10% muka ce dokar a ware akan malaria control ɗin nan. To wannan dokoki su ma gaskiya ina tuna su kuma ina jin daɗi da wannan alheri.
To Honorable, a ƙarshe mai fatan ka ga shugabancin majalisa na yanzu da kuma fatan wa kanka a nan gaba?
To muna fatan su shugabannin na yanzu da Allah ya ba su, Allah ya musu jagora, kuma su tsaya su kalli al'ummar, domin me? Domin Allah zai tsaye da su ya tambaye su akan al'ummar da ta ba su amana. Ko da suna jam'iyya da gwamnati da meye, to su ringa kawo Allah ne farko tukun, kuma al'ummar ce ta biyu kafin ma maganar gwamnati ko maganar jam'iyyarka. Da abin da zai karo da abin da ya shafi dokar Allah ko kuma abin da zai shafi rayuwar al'umma, to shugaban majalisa da 'yan majalisa su dage, domin ita ce amana ta farko na wakilci, su sa ido su ga gwamnati tana yin abin da ya dace. Shine a bambancin gwamnatin soja da gwamnatin farar hula, ita wannan majalisa ɗin. Amma in ya zama ba za ta tsaya ta wannan sa ido ɗin ba, inda ya kamata ta yi tsawa ta yi, inda ya kamata ta ba da shawara ta ba da shawara, inda ya kamata ta gyara ta gyara. Wannan shine aikin kafa majalisa gaba ɗaya ma a taƙaice. So muna musu fatan alheri, kuma Allah ya mana jagora baki ɗaya.
Me fatan ka kan karan kanka a siyasar nan gaba?
To mu fatan mu ai koyaushe Allah muka bawa da abin da zai fi alheri a gare mu, to Allah ya ba mu wannan abin. In ma sake riƙe mukami ba shi da alheri, ba ma fata Allah ya ba mu. Tun da kamar yadda kike gani yanzu muna zaune lafiya, muna cikin al'ummar mu, mun yi mun gama muna al'ummar mu. Inda za mu fita mu gewaya da ke da zaki mamaki. To kin ga abu ne ai da za ka ji daɗi. Ka gode wa Allah ka yi lafiya, ka sauka lafiya, kuma kana zaune lafiya lau da al'umma. So duk abin da Allah ya so muna godiya ya yi.
Sai sallama da masu kallon.
To muna fatan Allah ya yi mana jagora baki ɗaya, kuma Allah ya taimaki jihar Kano, ya taimaki Najeriya, kuma ya taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya duk inda suke a duniya.